6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Sashen Hausa na BBC ke magana kai tsaye a shafinmu na bbchausa.com da mitoci 41 da 49. Masu saurare, da fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa Amurka ke kan gaba a martanin hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad na Siriya. Kafar yada labaran Rasha na cewa hamɓararren shugaban Siriya da iyalansa na mafaka a Moscow a daidai lokacin da masu sharhi ke bayyana dalilan nasarar kifar da gwamnatinsa.
Shi shugaba Bashar al-Assad ya kasa amfani da damar da duniya ta bashi tun bayan da ƙasar Rasha da ƙasar Iran suka taimaka masa suka ga bayan mayaƙan 'yan tawaye. Bai amfani da wannan damar.
A can ƙasar Ghana kuma masu sharhin ke tsokaci kan irin tarin ƙalubale da ke gaban zababben shugaban ƙasar John Dramani Mahama.
In ka zo ta wani tattalin arziki, gaskiya zai samu matsala, domin muna maganan ga ako hospital guda guda 34 da aka ce an gama, an kammala su, kuma kusan za a buɗe. Baya haka nan, shekaran da za mu shiga kamata gwamnati fara biya abin da mai ce mai kamar debt servicing, bashi zai fara duka biya sabon shekara.
A Najeriya kuma za a ji yadda ake ci gaba da samun kace na ce kan rikicin shugabanci a babbar jam'iyyar adawa ta PDP. Muna kuma tafa da rahoto kan yadda batun tsaro ke ci gaba da kasancewa barazana a Nijar. Sunana Umaima Sani Abdulmumin, zan so shirin ne da cikakkun labaran duniya. Amurka ke kan gaba wajen martani a hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad na Siriya, inda sakataren harkokin wajenta Antony Blinken yake cewa 'yan Siriya suna da damar sake sabunta fatansu da makoma. Shugaba Biden ya ce faɗuwar gwamnatin Assad wani muhimmin ginshiƙi ne na adalci bayan shafe shekaru aru-aru na mulkin danniya. Sai dai ya yi gargaɗin cewa kasancewa 'yan tawaye ne suka ƙwace ƙasar, akwai sauran barazana da rashin tabbas.
We will engage with all Syrian groups, including
Ya ce za su yi aiki da dukkanin ƙungiyoyin ƙasar har da Majalisar Ɗinkin Duniya wajen tabbatar da zaman lafiya. Mr. Biden ya kuma gargaɗi ƙungiyar 'yan tawayen da kada ta yi amfani da wannan dama wajen haifar da sabon rikici a gwamnatin riko. Sa'o'i bayan faɗuwar gwamnatin shugaba Bashar al-Assad, dubun dubatan 'yan Siriya da suka tsere daga ƙasar na ta dawowa daga ƙasashe makwabta irin su Lebanon da Jordan. Hotunan bidiyo da aka riƙa wallafawa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda motoci suka jerin gwano a iyakar Masna da ta haɗa Lebanon da Siriya, inda dandazon mutane ke raira waƙoƙin adawa da Assad.
We were among the first people to go into Syria.
Wakilar BBC kenan Lina Sinjab da ita ma ke cikin waɗanda suka koma Siriya ke bayyana abubuwan da ta gani. Ta ce a birnin Damascus an kwana ana bukukuwa da kuma fashe-fashen shaguna. Mayaƙan tawaye ke iko da fadar gwamnati a yanzu. Sai dai kafin nan an ga yadda mutane suka riƙa wawwaso suna yashe fadar gwamnati da ɗakunan wato da ɗaukan hotuna. An da ya sanya dokar hana fita a Damascus domin dawo da doka da oda. Kafar yada labaran Rasha na cewa haɓararren shugaban Siriya Bashar al-Assad da iyalansa na Rasha kuma an ba su mafakar siyasa. A wani saƙo da wallafa a social media, wani babban jami'in diplomasiya Mikhail Ulyanov ya tabbatar da cewa iyalan Assad na birnin Moscow tare da jaddada cewa Rasha ba ta butulcewa aminanta. Kafin wannan lokaci, ministan harkokin waje ya ba da sanarwar cewa Assad ya bar Siriya bayan ya ba da sallahun a miƙa mulki a cikin kwanciyar hankali. Gwamnatin Rasha ta buƙaci taron Majalisar Ɗinkin Duniya na gaggawa domin tattauna yanayin da Siriya ta tsinci kanta a yau Litinin ɗin nan. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. A nan kuma ƙungiyar tsaro ta Civil Defense a Siriyar da ake kira White Helmet ta ce binciken da ta daga waɗanda suka tsira daga akubar gidan yarin Saydnaya na ƙasar na cewa akwai tarin mutane da aka ɓoye a kurkukun ƙarƙashin ƙasa. Gidan yarin da ke birnin Damascus an ga yadda aka riƙa sakin fursunoni siyasa bayan 'yan tawaye sun ƙwace ikon ƙasar. A saƙon da suka wallafa a social media, ƙungiyar ta ce ta aike dakarun agaji na musamman gidan yarin waɗanda da taimako za su ceto sauran mutanen da ke tsare a cikin galabaita. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Haiti ta ce an kashe mutane 110, galibinsu tsofaffi, a ƙarshen mako bayan wani shugaban 'yan daba ya zarge su da maita sakamakon rashin lafiyar ɗansa.
The National Human Rights Defense Network said the incident
Wakilar BBC ta ce ƙungiyar ta ce wannan al'amari ya faru ne a yankin Sole da marasa galihu ke rayuwa. Kafar yaɗa labaran cikin gida na cewa 'yan daban sun yi amfani da adduna da bindigogi, wasu har ƙona su aka yi da waɗanda aka binne da ransu a ramuka.
Irin wannan yanayi a Haiti ya yi sanadin mutuwar dubban mutane a shekarun baya-bayan nan, sai dai matsalar ta ta'azzara a cikin watan da ya gabata, inda 'yan daba masu ɗauke da muggan makamai ke iko da birnin Haiti Port-au-Prince. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniya sai kuma rahoton inda za mu soma daga Siriya. Shugaban ko in ce Amurka ke kan gaba wajen martani a hamɓar da gwamnatin Bashar al-Assad na Siriya, inda sakataren harkokin wajenta Antony Blinken ya ce 'yan Siriya suna da damar sake sabunta fatan su. Shugaba Biden ya ce faɗuwar gwamnatin Assad wani muhimmin ginshiki ne na adalci bayan shafe shekaru aro-aro na mulkin danniya. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
A yayin jawabin nasa da ya kasance na farko tun bayan faduwar gwamnatin Bashar al-Assad, shugaba Biden ya ce abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Siriya sun samar da yanayi na haɗari da kuma rashin tabbas, to amma kuma wata dama ce mai tarihi ga ƙasar ta sama wa kanta makoma. Biden ya yi alkawarin cewa Amurka za ta yi aiki tare da ƙawayenta kan haɗarin da ke tattare da sauyin da aka samu tare da taimaka makwabtan ƙasar ta Siriya. Da yake magana a fadar gwamnatin Amurka ta White House, Mr. Biden ya bayyana hamɓarar da gwamnatin Assad a matsayin wani ginshiki na adalci.
At long last, the Assad regime has fallen.
Ya ce, a ƙarshe dai gwamnatin Assad ta faɗi, wannan gwamnati ta gallaza tare da azabtarwa da kuma hallaka dubban 'yan Siriya da ba su yi laifin komai ba. Faɗuwar gwamnatin babban abu ne na adalci, lokaci ne mai dama ta tarihi ga al'ummar Siriya da suka daɗe cikin haƙuba su gina makoma mai kyau ga ƙasarsu a bar alfahari.
To build a better future for their proud country.
Shi kuwa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ta'allaka faɗuwar gwamnatin ta Assad ne ga matakan da ya ce Isra'ila ta ɗauka akan abokan shugaba Assad ɗin, wato Hezbollah da Iran. A lokacin da ya kai ziyara tuddan Golan da ke kan iyakar Isra'ila da Siriya, Netanyahu ya ce ya umarci dakarunsa da su kame yankunan da a da suke tudun mun tsira domin hana dakarun da ke gaba da ƙasarsa amfani da wajen. Ƙasashe daban-daban dai a yankin na Gabas ta Tsakiya na bayyana matsayi da ra'ayoyinsu game da faɗuwar gwamnatin ta Bashar al-Assad, yayin da wasu ke maraba da hakan tare da bayyana ƙwarin gwiwa na samun makoma mai kyau, wasu kuwa na nuna fargaba ne da ɗari-ɗari. A Iran, ministan harkokin waje na ƙasar Abbas Araghchi, wanda ya gaya wa kafofin yada labarai na ƙasar cewa Iran ka iya kasancewa ƙawa ga Siriya, to amma tana gefe tana ganin abubuwan da ke faruwa, ya ce ya yi mamakin yadda sojojin Siriya suka kasa dakatar da 'yan tawayen. Wasu daga cikin shugabannin na yankin Gabas ta Tsakiya kuwa, waɗanda a da suka yi maraba da Assad ɗin a cikin su, a yanzu suna zargin sa ne da sariyar da damar gyara alakarsa da al'ummarsa ta Siriya. Wani jami'in gwamnatin Saudiya ya ce lamarin sakamako ne na gazawar gwamnatin Siriyar ta sanya al'ummarta cikin harkokin siyasar ƙasar.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoton. To game da wannan batu na hamɓarar da shugaban na Siriya, Imam Sali ya tattauna da Muhammad Kaddam Sadiq, mai sharhi kan al'amuran Gabas ta Tsakiya da ke zaune a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
Shi shugaba Bashar al-Assad ya kasa amfani da damar da duniya ta bashi tun bayan da ƙasar Rasha da ƙasar Iran suka taimaka masa suka ga bayan mayaƙan 'yan tawaye. To akwai yarjejeniyoyi da aka yi tun daga na Astana da wanda aka yi a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙudurori na cewa an ba shi dama, to shi kuma ya amfani da wannan lokacin ya samar da wani dandamali da za a samar da makomar siyasar ƙasar Siriya, sannan a cire mata takunkumomi da aka ɗora mata. Amma shi kuma bai amfani da wannan damar ba, kasancewar ya san cewa in dai magana ce za a yi ta siyasa da kuma zaɓe da sauransu, to tabbas zai rasa mulki. In aka yi la'akari da cewa ya fito daga ɓangaren 'yan tsiraru, sannan kuma aka yi la'akari da irin wato sosa zuciya da abubuwan da ya faru na yaƙi da gwamnatinsu ta yi wa mutanen Siriya.
Rasha da Iran sun goya masa baya sama da shekara 10 ana wannan kikikaka. Me yasa dare ɗaya aka ga sun koma gefe sun zuba masa ido?
Iran fa bata janye ta zuba masa ido ba, abin ne ya fi ƙarfinta.
Amma a zahiri ba a ga sun ɗauki wani mataki na soja ba.
A to ai bayan da za ta yi ne, saboda mai dama da ƙungiyar Hezbollah ta dogara. Ƙungiyar Hezbollah kuma tana can tana fama da kanta ita ma a Lebanon, domin me kwanciyar hankalin da suka samu na wayannan shekarun ya sa mayaƙan Hezbollah din sun janye sun koma, da yawansu sun koma Lebanon din. Saboda haka dama da mayaƙan su take amfani, ba wai daga mayakanta ba, sai kuma mayaƙan da ta kawo su daga Afghanistan da Zainabiyun da Fatimiyun daga Pakistan, wanda su ma abubuwa bayan sun yi sauƙi su ma sun janye. Saboda haka abu ne ya zo mata ba tare da ta shirya ba dare ɗaya.
To yanzu su waɗannan 'yan tawaye da suka karɓi gwamnati, akwai fargabar cewa za su bijiro da wasu manufofi Na tsatsauran ra'ayi, tunda wasu daga cikinsu ana ganin sun yi aiki da Alƙa'ida da sauran ƙungiyoyi na masu ɗauke da makamai na masu tsatsauran ra'ayi haka.
Eh, sun san da wannan tunanin, shi yasa suke ta sakin bayanai tun kafin a zo yau, wanda suke nuna cewa kamar sun sako daga kan wayancan ra'ayoyin nasu na shekarun baya, cewa yanzu za su yi aiki da kowa a ƙasar ba tare da bambancin addininsa ko ɓangarancinsa ko daga ina ya fito ba. Har ma sun yadda cewa ita kanta gwamnati, ma'ana ɓangaren ministoci da suke wa Bashar aiki, zuwa yanzu dai su ci gaba da riƙe komai da suke gudanarwa a ƙasar, sannan kuma za su yi aiki da kowa. Sannan kuma ba a ga abubuwan da aka dinga sa rai za a gani ba idan sun kama gari, misali ko na kisan al'umma ko na kashe wanda ba musulmi ba, da dai abubuwan da aka zaci cewa ƙungiyoyi irinsu, saboda abubuwan da ya faru shekarun can baya, watakila za su yi.
To zina makomar Siriya kenan, domin akwai wayanda ke fargabar idan ba a yi sa'a ba kila za ta shiga halin da ƙasashen Libya da Iraki suka tsinci kansu yanzu a ciki.
Tabbas abin tsoro ne haka, duk lokacin da kungiyoyi masu bambance-bambancen ra'ayi da yawa suka taru domin su ga ƙarshen kama a ce wata gwamnati, ya faffaru tun Afghanistan, a Libya da makamantansu. Shine fatan da ake yi yanzu, wannan halin da ake ciki ya zama sun iya gudanar da shi yadda ya kamata har su tsallake wannan halin mai hatsari da ake ciki, domin hali ne da kowa yana ganin cewa yanzu yana da haƙƙi a cikin wannan ganimar ta siyasa da mulki da za a samu. Akwai buƙatar da su bi a hankali kada ta kai ga irin waɗannan halaye da suka faru a wasu ƙasashe.
Muhammad Kaddam Sadiq mai sharhi kan al'amuran Gabas ta Tsakiya kenan. To yanzu kuma bari mu je Ghana, inda ake can ana dakon sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a ranar Asabar. Domin jin halin da ake ci kai tsaye muna tare da abokin aiki na Usman Minjibir wanda ke birnin Accra. Usman, barka da wannan lokaci.
Umaima, barka da asuba.
To kamar a ina aka kwana ne kan batun sakamakon zaɓe a hukumance?
To Umaima, har kawo yanzu dai hukumar zaɓe bata kai ga wato sanar da mutumin da ya nasara ba a wannan zaɓe. Duk da cewa jami'ar hukumar ta fito ta yi wani taron manema labarai inda take gaya wa 'yan ƙasa cewa bata ga dalilin da zai sa mutane su nuna zaƙuwarsu ba, bisa dalilai guda biyu. Na farko dai, kasancewar tsarin mulki ya ba ta damar cewar tana da har tsawon awoyi 72 kafin ta iya ayyana sakamakon, kuma lokacin da aka fara nuna wannan zaƙuwa da damuwa ba a kai wannan lokacin ba. Sannan na biyu, wato ɗan takarar jam'iyyar NPP Dr. Mahmudu Bawumia ya riga ya miƙa kai bori ya hau, saboda haka ba ta ga dalili ba.
Amma wani zai ce me yasa ake nuna kamar damuwa da sakamakon bayan kana maganan shi ɗan takarar NPP ya amince ma da shan kayi?
Hakika tun bayan da shi Dr. Mahamudu Bawumia ya nuna cewar ya haƙura ya faɗi zaɓe har ya taya John Dramani Mahama murna, al'amarin ya yi sauƙi, tashin hankali da ake tunani da zaman zulumi ya ƙare. To amma har yanzu abin da suke cewa shine akwai kujerun majalisu waɗanda wasu a matakin gunduma ma ba kai ga ayyana su ba. Sannan kuma jam'iyyu sun kwana suna ta wato bayanai ga manema labarai irin abin nan na duk da ita jam'iyyar NDC an riga an miƙa mata cewa ta ci zaɓen nan, amma za ki ji irin wato maganganu da ake yi na barazana ga juna. Da ita kanta jam'iyyar NPP waɗanda suke nuna cewar har yanzu fa akwai sauran rana a kaba dangane da 'yan majalisa, wato yanzu yaƙi ya koma kan kujerun majalisa ne.
To kamar a gurguje, menene gaskiyar cewa wasu matasa sun fasa rumban abinci sun sace abin da ke ciki?
Eh, wannan ya faru ne sakamakon abin da rahotanni ke cewa a jan kafa da ita hukumar zaɓen ta wurin ayyana sakamako, inda wasu matasa waɗanda ana zargin 'yan jam'iyyar adawa ne ta NDC suka fusata suka je suka fasa wannan rumbun na abinci da kayan ayyukan gona, suka kwashe abinci da takin zamani da sauransu, har ma kuma suka kunnawa ko kuma suka cinnawa wata cibiyar hukumar zaɓe ta yankin Tamale wuta. Sakamakon haka 'yan sanda dai sun ce sun kama mutum 12 Da abin da ya kama da haka.
To madalla, Usman Minjibir kenan daga birnin Accra. To yayin da ake dakon sanar da sakamakon wannan zaɓe a hukumance, masu lura da al'amura sun fara fashin baki kan tarin ƙalubalen da ke gaban sabon shugaban bayan ya karɓi mulki. John Dramani Mahama dai zai ja ragamar shugabancin Ghana ne bayan ta shiga wani hali na matsin tattalin arziki da ba a taɓa gani ba a baya, ga kuma bashin da ya matakanta a ciki da waje. Kan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya zanta da Isa Abdulsalam, wani mai sharhi kan alamar siyasa a ƙasar ta Ghana. Sai da ya fara ne da tambayar sa ko sakamakon zaɓen ya zo musu da mamaki.
In ka duba 7 da ya gabanin zaɓe, da alaman cewa wanga party za ta yi nasara. Ka duba take-takenta da maganganun da muke ji a wurin mutane na gwada cewa gaskiya suna son sakiya. Amma mun bisa ci za a samu irin yawan kuri'a haka ya fi kan da muka zaci ba, domin mu taɓa zaton an yi kuri'a a kasan Ghana a cikin wanga yanayi a ce wani opposition ya samu kuri'a fiye da miliyan 1 ba, more than na opponent shi. Ya ba mu mamaki.
Wato ya zan tazarar da ke tsakanin shi da ɗan takarar gwamnati ta kai miliyan 1.
Ta kai miliyan 1. Baya ka kuma kujerar da aka samu yanzu ta fi kusan 175 na majalisa.
na majalisa. Duk sun tafi hannun 'yan adawa.
Yan adawa. Kuma wannan kuma mu a wurin mu ma ba nasara mai demokaradiyya ba. Domin in ka duba kidayan parliament, za ka samu 174 sun kai su juya wani doka a parliament.
Sun fi kashi biyu bisa uku.
Kashi biyu bisa uku kenan. To yin zan samu jam'iyya ɗaya ta samu fiye da haka, ina ba ta dama ta yi ta abin da ka dama a parliament.
Yanzu waɗanne irin ƙalubale ne ke gaban shi sabon shugaban ƙasar da Ghana za ta yi, wato John Dramani Mahama?
In ka zo ta wani tattalin arziki, gaskiya dai samu matsala. Domin muna maganan ga ako hospital guda guda 34 da aka ce an gama, an kammala su, kuma kusan za a buɗe. Kowane guda ya ɗauki staff fiye da 100. So san in ka gama shi wurin 34 ga wani 34 ga muna turin mutane fiye da 3,000 za a kara cikin biyan gwamnati kenan. Baya haka nan akwai wasu abubuwan da yake shekaran da za mu shiga kamata gwamnati fara biya abin da mai ce mai kamar debt service, debt service.
Wato biyan bashi.
Bashi dai fara duka biya sabon shekara. Wanga abu duka ya zama gwamnatin ga nauyi babba. Kuma da yake wanga gwamnati da za ta shigo ba ta yi sare-saren free SHS ba, kuma ta ce kamar za ta kokarta ta
Wato shirin ba da ilimi kyauta.
Kyauta. Za ta kokarta kafin shekara ya kare ta sake wannan abu, kowa zai je rana ɗaya ba kan da ake zuwa na sauyawa ba. Wanda duka ya gwada cewa ya kamata gwamnati kashe kuɗi da yawa. Kuma ga muna under IMF. So shi abin tambaya ma ne inda na samu wanga kudaje. Wanga kuma ne kuma na cewa kaman wani su haraji na e-levy na bed tax duka dai kore su. Inda rage, inda kore wannan, ina gwada cewa kuɗin da ke ce ga kasan Ghana za ta rage. Kuma za ta rage a yanayin lokacin da kuma muna under IMF, wurin karɓar rancen mu kuma ba ta yi sauƙi ba. To na da samu wanga kuɗi. So shi gwamnatin da ta shiga samun shekara da na farko muna ganin kaman ta samu matsaloli da yawa. Amma muna fatan kaman kafin shekara ke biyu ta samu wani sauƙi cikin al'amura, ta samu ta cika maganiyansa alkawarinta.
To ya kake kallon ita kuma misali siyasar shi ɗan mataimakin shugaban ƙasa Mahamudu Bawumia, kamar an zo ƙarshe kenan?
A ba za mu ci an zo ƙarshe ba. In ka ji maganganun da yi, maganganu na farko da ya yi, ya kwatar da hankalin mutanen shi. Sannan kuma ya gode ma 'yan kasan Ghana, kuma ya gode ma Ubangijin shi. Wanga maganganu magana ne na mai siyasa wanda ke hangen nisa. So shi in ka duba maganganun shi na gwada cewa kamar ina ya taura tamba kaman gaba ma zai yi takara. Abin da ya saura shine in dai fatin shi da su yarda da shi kan wanga yanayi, domin wanga farin suka faɗi ba su taɓa irin faɗuwa makamancin haka ba. A ce suna gwamnati su fidda mataimakin shugaban kasa ya shugabance su, a waye gari su wanga faɗuwa su rasa kujeru fiye da 50 yanzu haka. Wanga babban faɗuwa ne wasu.
Isa Abdulsalam kenan, wani mai sharhi kan lamarin siyasa a ƙasar ta Ghana. Kuma da haka agogo muke cewa ƙarfe 6 saura minti 12 a Ghana da London, 7 saura minti 12 kenan a Najeriya da Nijar. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin an ji cewa Amurka ke kan gaba a martanin hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad na Siriya, yayin da kafar yada labaran Rasha ke cewa hamɓararren shugaban na mafaka a Moscow. To kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Yanzu barar shirin ya yada zango a Najeriya, inda ake ci gaba da kace na ce kan rikicin da jam'iyyar PDP ke fama da shi, musamman yadda ake ci gaba da matsin lamba kan lallai sai shugaban jam'iyyar na riko, Ambasada Umar Iliya Damagum, ya sauka daga shugabancin jam'iyyar.
Sai dai duk da wannan matsin lambar, akwai waɗansu da suke ganin a bar Damagun ɗin ya ci gaba da shugabancin PDP. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Rikicin jam'iyyar ta PDP na ci gaba da kamari ne dai bayan da kwamitin amintattun jam'iyyar suka yi kira ga shugabancin jam'iyyar da ya kira babban taron zartarwa nan da watan Fabrairu, tare da kiran shugaban jam'iyyar ya sauka don ɓangaren arewa ta tsakiyar Najeriya su kammala wa'adin mulkin tsohon shugaban jam'iyyar Iyorchia Ayu da ya fito daga yankin, da ma sauran batutuwa da kwamitin amintattun suka bayyana a taron da suka gudanar a makon da ya gabata. Hakan dai ya sake fito da girman rikicin da jam'iyyar ta PDP ke fama da shi, wanda ya zuwa yanzu PDP ta rabu gida uku. Sai dai duk da wannan rikici da jam'iyyar ke fama da shi, shugabancin jam'iyyar ta PDP na da ƙarfin gwiwar cewa za su shawo kan lamarin. Ibrahim Abdullahi shine mataimakin mai magana da yawun jam'iyyar ta PDP da ƙasa.
Shawarwari irin wacce ita kwamitin amintattu ta bayar, tana da wannan hurumi na ta ba da shawara, amma bai wuce wannan ba, kuma ta bayar kuma ana dubawa. Babu wani wa'adi da aka kayyade na cewa iyaka in yayi wata 2, watanni 2 ko watanni 3 zai sauka a kujera. Kuma kundin tsarin mulki namu, sashi na 46 a sakin layi na 6, shi ya bashi wannan dama, na 35 ma zuwa 34, 34 dai farko zuwa 35, haka kuma ya su tanadi wannan yadda za a yi a gaji wannan ofis din, kuma ta hakan ya gaji wannan ofis.
Wasu na ganin cewa gazawa na kiran babban taron jam'iyya na daga cikin dalilan da ya sa ake amfani da wannan dama don tsawaita wa'adin mulkin nasa.
To, haƙƙin kiran zauren zaɓe dai ya rataye ne a hannun kwamiti na gudanarwa wacce shi yake jagoranci. Saboda haka duk sadda za a ce an ɗaga ko kuma ba a kira ba, abubuwa ne wayanda suka shafi a lura da wasu dalilai wayanda suke na cikin gida ne.
Dr. Abubakar Kari masanin siyasa ne a Jami'ar Abuja da ke Najeriya. Ya ce rashin haɗin kai tsakanin jigajigan jam'iyyar shi yasa rikicin jam'iyyar ya ci ya cinyewa.
Kusan duk wani ko kuma wani ɓangare da za ta fito ta yi wani hanzari, to ba mamaki idan aka zarge su da ɗaukan wani ɓangare da rikici. Duk lokacin da wani ya kawo wani hanzari, ko da wannan hanzarin yana da alfanu kuma zai taimaka wa jam'iyyar, to sai aka kaman ya ɗau ɓangaranci ne.
Dr. Kabir Sa'idu Sufi malami ne a kwalejin ilimi da share fagen shiga jami'a da ke Kano. Ya ce rikicin da PDP ke fama da shi ka iya shafar tasirinta a matsayin babbar jam'iyyar adawa a Najeriya, idan ɓangarorin da ke jayayya da juna a jam'iyyar ba su saka ci gaban jam'iyyar a gaba ba.
Ba ƙaramin ɗauke hankalin jam'iyyar da 'yan jam'iyyar yake yi ba, zai iya tasirantuwa ga wato ita kanta jam'iyyar ta ɓangare guda biyu. A halin yanzu ɗin ba zai bata damar ta yi aikin da ya kamata ta yi na dimokuraɗiyya na wato babbar jam'iyyar hamayya ba. Kuma haka zalika ba zai ba da dama a duk wani shiri da ya kamata jam'iyyar ta yi na tunkarar zaɓuɓɓukan da ake da su a gaba.
Tun a watan Maris na 2023 ne lokacin da kwamitin zartarwa na PDP ya naɗa Iliya Umar Damagun a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa, rikicin jam'iyyar PDP ya sake salo. Kwamitin ya ɗauki matakin ne bayan da wata babbar kotu da ke Najeriya ta baiwa Iyorchia Ayu umarnin daina bayyana kansa a matsayin zababben shugaban jam'iyyar, abin da bai yi wa ɓangaren Atiku Abubakar daɗi ba. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To idan muka je jamhuriyar Nijar, yayin da sojojin mulkin ƙasar ke cewa sun jajirce wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu da'awar jihadi, musamman a yankin kan iyakoki uku inda 'yan bindiga suka yi kaka gida. A nasu ɓangaren, 'yan bindigar na yawa ta kai hare-hare kan fararen hula da ba su ji ba ba su gani ba. Lamarin baya-bayan nan shine na kisan gillar da aka wasu mutane sama da 20 a yankin Tera. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Wannan dai ba shi ne karin farko ba da 'yan bindigar ke huce haushi ga farar hula waɗanda ba su je ba su gani ba, musamman a duk lokacin da suka tsinci kansu cikin halin gaba kura baya su yaƙi ga hannun dakarun ƙasar. Da rahotanni daga yankin na Tera ke cewa har ya zuwa wannan lokaci suna can suna ci gaba da farautar 'yan bindigar har maɓuyarsu, suna masu ruwan wuta da bama-bamai. Sai dai a cewar masana tsaro irin su Abbas Abdulmumani, sai an ƙara yawan jami'an tsaron da ke wannan yanki don magance wannan matsala ta kisan farar hula.
Kowa san wannan wurin ya ko ina kamari, musamman rashin tsaro cikin jihar Tillaberi. Kuma in ya zamana na wurin za a rasa yawan soji, za mu ci gaba da fuskantar wannan matsalolin. Don kiran da muke shine tabbas shugabannin CNSP A jajirce kamar yadda ma 'yan ƙasa sun jajirce sun ba su goyon baya, to a ƙara jajircewa ganin cewa yadda duka abin da ya kamata a yi an yi nan wajen yankin, a sa sojawa fiye ganin cewa wurin an kare shi. A ragargazar da 'yan ta'adda, a bar ba su damar su tsara fusafan da ke ba su damar su kai ma 'yan farar hula hari.
Da suke tsokaci kan wannan matsala ta tsaro, wasu 'yan ƙasar na da yaƙinin cewa ga yadda sojojin ƙasar ke da kuzari, jajircewa da ma juriya, in sun samu ingantattun kayan yaƙi da aikin ya fi kyau, kamar yadda wannan ɗan ƙasa yake cewa.
Duka waɗannan matsaloli ina iya cewa ya samu ne daga rashin samun kayan aiki ingantattu. Musamman ni abin da ma ke bani mamaki, ana cewa yau an ƙulla hulɗa da Rasha. Ana ga cewa wannan hulɗa da aka ƙulla da Rasha kamar batun tsaro zai zama tarihi ne a yadda mahi yawan 'yan ƙasa suke tunani. Amma bai hana ba a ce ana kawo mana hare-hare, tunda ita Rasha sun ce suna da kayan yaƙi wanda daga cikin ɗakin kama kana gane inda 'yan ta'adda suke. Me yasa ba za a nemi irin waɗannan kayan dai gaskiya ne? Kenan ya kamata wallahi a ɗauki mataki saboda matsalar talaka yau a Nijar ya samu tsaro da abincin da zai ci. In ya samu wannan, to duk abin da magabata za su yi bai damu ba.
Sai dai Adamu Umaru, wani mai nazari kan al'amuran tsaro, na da ra'ayi mabambanci game da yaƙi da ta'addanci kamar yadda yake bayyanawa.
Yaki da ta'addanci fa ba da bindigogi kawai ake yin shi. Sai an tsaya an zamna, sai an hidda bambanci, sai an sai da shari'a a ƙasanmu. Bayan wannan, mun san mutane ba su da aikin yi. Sun fara ɗaukar sojoji da za su kai wajen 5,000. Mun san da cewa lalle kare sojoji yana da kyau, kuma rage ma matasa zaman banza yana da kyau. Nan ba kowa yake zuwa soji ba. Wani noman shi yake so yayi, wani kiwo yake so yayi, wani kasuwancin shi yake so yayi. Wayannan abubuwa duk sai an tsaya, sai an dibi ya ne za a iya kawo zancen tsaro, zancen cigaban ƙasa, zancen shari'a da adalci a ƙasa a haɗa su. Lokacin da aka haɗa su, lokacin nan za a samu cigaba.
A cewar ƙungiyar Akalar, wacce ke bayyana adadin waɗanda rikicin ya rutsa da su a duniya, ta ce kusan fararen hula da sojoji 1,500 ne aka kashe a har-haren masu da'awar jihadi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar cikin watanni 12 da suka gabata, idan aka kwatanta da 650 tsakanin watannin Yulin 2022 zuwa 2023.
A gaida Cima'ila Yusufu da wannan rahoton. Ga kuma Muhammad Abdu da labaran wasanni a taƙaice.
A jiya Chelsea ta rage tazarar maki da ke tsakaninta da Liverpool mai jan ragamar Premier League ya koma saura huɗu, bayan da ta je ta doke Tottenham 4-3 a babbar gasar ta mola ta Ingila karawar mako na 15. Arsenal ta barar da maki a Fulham a karawar 'yan hamayya da suka a Craven Cottage a jiya bayan da suka tashi kunnen doki 1-1. Duk da haka Gunners tana ta ukun teburi da maki 29 da tazarar biyu tsakani da Chelsea ta biyu a babbar gasar ta mola ta Ingila. Ita kuwa Leicester City ta tashi 2-2 da Brighton a King Power. Wasa na biyu da Ruud van Nistelrooy ya ja ragama bayan doke West Ham a tsakiyar mako. Wanda ya aiki rikon kwarya a Manchester United ya mai gurbin Steve Cooper wanda aka kora cikin watan jiya. Bournemouth kuwa zuwa ta yi ta ci Ipswich Town 2-1 a karashen wasannin mako na 15 a Premier League. Kocin Manchester United Ruben Amorim ya buƙaci 'yan wasa da magoya baya da su amince da salon da yake na ƙoƙarin mayar da ƙungiyar kan ganiya. Ya ce yana sa ran haka kamar yadda ya yi a Sporting Lisbon ta Portugal. Rana Asabar Nottingham Forest ta ji ta doki United 3-2 a Old Trafford. Karan farko da Forest ta yi nasara a gidan United tun bayan shekara 30. Sabon koci Amorim ya yi nasara ɗaya kenan a Premier daga kara huɗu da ya ja ragama inda ƙungiyar take ta sha ukun teburi. Sai dai kocin ya ce yana ɗaukar darasi daga rashin nasara da suke yi. A yau ne Real Madrid za ta san ƙungiyar da za ta kara da ita a Copa del Rey na bana a jadawalin da za idan an jima da hukumar ƙwallon kafar Sifaniya. An kuma tanadi tukunya biyar da za a cakuda ƙungiya 32 domin raba wasannin da za a tsamo 16 za su ci gaba da gumurzin. Kano Pillars ta doke Katsina United da ci ɗaya mai ban haushi a wasan mako na 16 a Premier League a jiya a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata. Karan farko da ta ci wasa a filin tun bayan barin jihar Katsina bayan kammala gyaran filinta.
To madalla, a gaishe ka Muhammad Abdu, wanda zai dawo a cikin shirinmu na hantsi da cikakkun labaran wasannin. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. Akwai me ya faru ne a Siriya Da kuma da gaske ne al'ummar Igbo ba sa sayar da fili ga wasu ƙabilun, da yadda haƙar uranium ta janyo lalacewar dangantaka tsakanin Nijar da Faransa. Da kuma Liverpool na son riƙe Mo Salah, da kuma Tinubu ya taya Mahama murnar samun nasarar zaɓen Ghana. A madadin Muhammad Annuru Muhammad wanda shine tsara wannan shirin a wannan lokaci, sai Daniel Ochai da ya sada ni da ku, Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu sake kasancewa nan da minti 30 a cikin shirin hantsi.